Bismillahir Rahmanir Rahim. Menene mafita? Kashi na 14. Good. Tafi ki wanka, ki zo na rangaɗa miki kwalliyar tarban Uncle Hamid. Mommy, ni kam yunwa nake ji. Okay to, tafi ki wanko fuska da baki sai mu je ki ci abinci. Da sauri ta faɗa toilet, ba jimawa ta fito. Mommy ta riƙo hannunta suka fito falo. A kushin ta zauna da ita ta nufi dining ɗin. Ta gama zuwa mata abinci kenan ta tsinkaye sallamar su. Daddy na gaba, Hamid fiye da shi, sai mai gadi da ke janye da trolleys nasa. Cikin hanzari ya taho gabanta ya sunkuya ta dafa kansa cike da farin ciki. Barka da isowa, Aminu Mommy. Yauwa Mommy na, na same ku lafiya? Duk lafiya muke, Hamid. Ta masa cikin gyaran muɗanta saboda kallon da Daddy ke sauke mata na tuhuma ne. Takun sai ya ratso falon, duk suka juya. Sai yake cikin dakakken shadda mai maiko. Ya kafe hula sai ya fito a cikakken mutum mai tarin kamala. Da hanzari Hamid ya isa gare sa suka kankame juna cike da dokin ganin junansu. Brother, kai ne ka koma haka? A gaskiya na ji daɗin ganin ka cikin kamala yadda ka san sabon ango. Ya ƙarasa magana cikin dariya. Punch Mahmud ya kawo masa ya damƙe hannun nasu suka sanya dariya. Likita bokan Turai, barka da shigowa, da fatan ka dawo kenan. Ai haka kuwa brother, na dai zo ganin ku ne, amma zan jima kafin in koma. Ok, hakan ya yi kyau. Oya, ku taho mu kwashi garar da Mommy ce mana na musamman don zuwar shalelanta. Ya yi magana cikin tafiya zuwa dining ɗin. Ƙarasuwa suka yi riƙe da hannun juna har gaban Mommy, wacce ta faɗa tunanin ganin canjin Mahmud cikin 'yan mintoci. Mommy, I really miss you. Maganar Hamid ya dawo da ita duniyar ta faɗa. Ajiyar zuciya ta sauƙi a hankali tare da murza gaban goshinta cikin wani yanayi. Me ke damun ki, Mommy na? Nothing, amini na. Oh Mommy, har yanzu kina nan da zurfin cikin da na san ki da shi? Ƙarara kina cikin damuwa amma sai ki ce babu komi, kuma wai a haka ke ambatar ni dan aminin ki ne? Murmushi tai ta kalli Daddy wanda yake zaune kan kujera, hannayensa harɗe a chest, yana jifarta da kallon nan mai ɗauke da tambayoyi. Hubby, ashe baka samu dawo gidan ba sadda na kira ka? Ta ambata don kawo ƙarshen kallon da yake jifarta da shi. Eh wallahi, ina kan hanya Hamid ya kira ni. Ya sauka. Ya yi ta kiran wayar ki biki ɗauka ba, sai kawai na juya na ɗauko sa. Go-slow ne ma ya riƙe mu muka ji ba mu iso ba. Ok, sannu da ƙoƙari. Amma your baby ta yi fushi da kai tunda ka barta ta yi kuka. Da sauri ya dubi inda take zaune a gefensa. Ta mai da hankali kan abinci, sam bata san wani da suke juya ba. Dan tunda ta ga Mommy ta kammala zuwa mata abincin, ta yi saurin ta wuce cikin sauri-sauri domin ji take kamar tun safe bata ci komi ba. Ruma Sawo, Daddy ya kira sunanta, ɗagowa ta bakinta dumu-dumu da mai. Daddy, sannu da dawowa. Ta furta cikin washe baki, yawa sannu baby na. Tissue ta sanya tana goge baki kamar yadda Mommy ta koya mata. Ta yi nufin tashi, ganin duk sun zauna a dining ɗin sai ta gyara zamanta tare da tsirawa Hamid ido tamkar tana tuno inda ta san shi. Ke mental, gyara gyara, masu hankali su zauna. Mahmud ya ce da ita cikin tsawa. Zabura ta jikinta na rawa ta miƙe tsaye. Mommy ta janyo ta jikinta tana jifar Mahmud da mugun kallo. Ɗauke kai yayi. Ruma. Hamid ya ambata a hankali. Ni ba sunana kenan ba. Sunana Ruma Sa'u ne, Uncle Baki. Zaro ido ya cikin tarin tambayoyi. Mommy ita ce yarinyar da kuka ɗau. Keep all your questions, ba yanzu za ka yi su ba Hamidu. Daddy ya katse shi. To Daddy. Ya amsa tare da jan kujera ya zauna gefen Mahmud. Sun natsu, kowa yana cin abin da ransa ke so. Ita kuwa Mommy ruwan Lipton ta haɗa kuma ta kasa sha, sai wasa da spoon take a cikinsa. Hey. Daddy ya motsa fingers ɗinsa a fuskarta. Ta ja numfashi tare da ɗaga cup ɗin zuwa bakinta ba tare da ta kalli mijin nata ba. Aminatu, komai ya zafi maganin sa haƙuri, sai Allah ya kawo mafita a samu waraka. Kallonsa ta yi a taƙaice bata tanka ba. Hannunta ya kamo ya matsa da ƙarfi. Ta rumtse ido tana ci gaba da kurɓar black tea ɗin. Faɗa mana damuwar ki dear, kada ki jefa zukatanmu cikin waswasi. Yau rana ce mai muhimmanci na murnar dawowar amininki. Bai kamata shiga cikin damuwa ba, duk da na hango kina ƙoƙarin korarsa. Nan ma bata sanka ba. Sakin hannunta ya kalli Masa'u ya ce, "Baby na, wa ya taɓa muminki?" Ban sani ba Daddy, amma ina tunanin Uncle Mahmud ne, dan ɗazu barayi sun zo neman sa. Ina leƙawa na gansu na ɓoye, ba su ganni ba.
Idanun duk suka zuwa mata, musamman Momi, wacce ke cike da mamakin ganin ɗazu bata sanar mata da wannan labarin ba. Ke mental, zan yanke harshen ki kika nemi ƙulla mai sharri. Hala dangin ubanki ne barayin da suka zo nema na, shegiya kawai. Ware manyan idanunta ta cike da tsoro. Hasbunallah. Wai me alaƙar yarinyar nan da su Labiba da take kama da Little Ruma? Hamid ya ambata cikin ransa cike da fargabar abin da yake haskowa ta tare da ita. Momina, dama Uncle Mahmud dan cin kai ne? Maganar ta ya dawo da Hamid natsuwarsa. Ilawa ya soma. Ko jiya ma ya ce man zai biyo dare ya yanke man kafa. Me kika yi masa jiya? Hamid ya faɗa a hankali. Babu komai fa, kawai dan na yi kuka ne na ce ya dawo. Ba ta ji saukar mari har sai da gefen bakin ta ya fashe. Ihu ta kwalla cikin gigita. Yana sauke hannu, Hamid ya sauke masa yatsu biyar a fuskarsa. Cikin razana ya baya zai faɗi, Hamid ɗin ya taro yana cewa, "I'm sorry brother, ban san sadda na kai hannu jikin ka ba. Kawai rai na ɓaci da abin da kai ne. You will pay, dan ka san ko waye ne." Ya furta tare da janye jikinsa. Daddy, fahimtar da shi please, sauran hannu ba halina ba ne ba. Baka kyauta ba Hamid, dan ya hukunta kanwarsa, bai dace ka ɗau matakin rama mata ba. Mahmud, ka yi haƙuri. Daddy ya furta ransa a ɓace. Kada Allah ya sa ya haƙurin, hakan ya faranta min ainan. Dama ina shirin rama mata ne, Hamid ya hutashe ni. Kuma ina alfahari da hakan. Allah ya maka albarka yaron kirki. Amin Momi. Ruma Sawar ta amsa cikin kuka, sai lile gefen bakinta take. Mama da ya miƙe a fusace zai fice, Momi ta daka masa tsawa. Kuma ka zauna don ubanka, sokon banza. Komawa ya zauna ɗaya yana aunawa Ruma Sa'u kallon zan kama ki ne. Wayyo Momi, zai kashe ni, ya ce. Ta farta cikin matsanancin kuka. Na shiga uku, ku ji min yarinya da iya sharri dai. Ya ambata cikin kama haɓa. Keep quiet malam, ko ranka ya ɓaci. Sakaran banza kawai. Momi ta tare numfashinsa. Please Aminatu, ki bi komai a sani mana. Hubbi, ka barin da wannan sokon banza wanda bai san inda ke masa ciwo ba. Banda janyo masifu bai iya komai ba. Relax dear. Kin ga yau ranar farin ciki ne. Ban so ya zo da hakan ba. Jiya kai ta gefen Ruma Sa'u ta goge mata inda ya fashe, sannan ta ce, "Daughter, kada ki ji tsoro, gani. Daddy tare da Uncle Hamid ɗinki tun muna tare da ke. Sanar da ni abin da ya haɗa su jiya." Motsa kai ta yi tana kallon Mahmud wanda ke ta watsa mata kallon gargaɗi. Oya, sanar min me ya faru jiya da na tafi ofis. Ina ya kai ki kuma me ya miki? Momi ya ce fa zai dake ni in na faɗa. Bai isa yi miki komai ba, just tell me. Momi, ina tsoron sa wallahi, mugu ne. Ko jiya sai da ya mare ni shi da matarsa, wai na ishe su da kukan sakarci. Wani kallon Momi ta sauke wa Mahmud, idanunta jajar. Yanzu duk gargaɗin da ne maka a kanta sai da ka sanya kafa ka shure sa? Wai kowane irin yaro ne? Kunnen ƙashi gare ka ko kuma ko Mahmud? Laifi bisa laifi? Hmm? Ta ja kwata gami da cije lips ɗinta. Ki haƙuri Momi, na tuba. Me kai mata? Faɗa man da kanka. Babu komai. Daughter, sanar min da abin da ya maki. Ko yanzu in sa Uncle Hamid da zane min ke tas, tunda ke ma ba kya ji magana. Take jikinta ya ɗauki rawa. Aminatu, kin san dai gargaɗin likita akan yin abin da zai firgita ta. Dan Allah a bar maganar sai an jima in hankula sun kwanta. Ruma mai Ruma sa Ummi ce tana shafar bayanta har sai da ta ga ta samu natsuwa, sannan ta zare ta a cikinta ta bar wurin. Ruma Sa'u ta rufa mata baya da gudu. Daddy ya gyara murya ce, "Mahmud, me yasa ka taɓa mata ɗiya bayan ka san gargaɗin da ta maka akan haka?" Hmm? Daddy, ni fa ban yi mata komai ba, shari take min. Ka san ba cikakken hankali gare ta ba. In jikina duka kunne ne Mahmud, ba zan yarda da kai ba. Abu ɗaya nake so da kai shine kada ka sake taɓa mata ɗiya. In kuma ka ƙara, babu ruwa na ciki. To Daddy, zan kiyaye. Hakan ya fi maka. Daddy, ni kam ina da tarin tambayoyi game da yarinyar nan. Hamid ya faɗa yana tura pineapple a bakinsa. Na baka damar tambayar abu biyu only, in ka wuce ka rushe samun amsar. To Daddy, wai kun san inda mahaifinta yake ne? Kuma ya na ganta karama ɗauke da ciki? Ciki? Mahmud ya furta cikin ƙaraji. Yes brother, tana da juna biyu, tun a kallon farko da ne mata na gano haka. Yau an shiga uku. Ka gani ko Daddy? Garin kwashe-kwashen ku kun ɗauko mana karuwa. Ka ci gidanmu na ce. Wannan yarinya ce zaka jifa da wannan mugun kalmar? Me ta sani da zaka aibata ta kai tsaye ba tare da ka ji dalili ba? To Daddy, in ba karuwa ba, to me sunarta? Cikin shege fa. Hamid ya gano tana da shi. Ai kam abin da ya fi karuwa ma a kira ta. Za ka gamu da fushina Mahmud.
Na kuma jin banzar kalmar ya sake fitowa daga bakinka. Shikenan Daddy, na yi shiru. Amsa wa Hamid tambayoyinsa, ni ma ina duhu. Eh Daddy, amsa min dan Allah. Hamid, ba mu san yadda mahaifinta yake ba, kuma cikin jikinta da ka gani kaddara ce ta afka mata. Kamar yaya Daddy? Jira mu ku ta sako sai ta muku bayani a natsi. Tam Daddy, bari in je na huta, wallahi kaina ciwo yake man. A fito lafiya kuma ka sha magani dan na san hali. Kana likita sai tsoron magani. Zan sha Daddy. Ok, idan kuma Umma ta ƙara su kaga ba zancen hutawa kenan. Kai, na yi kewar Umma sosai. Ina ga yanzu gidanta ma za mu tafi da broza idan na je can na hutan. Tana hanyar isowa sarkin wuta ciki ma. Dariya tare da jan hannun Mahmud suka fice. Daddy ya tashi cike da kasala ya nufi bedroom ɗin Momi. Tana kwance riƙe da kuɗaɗɗen diyarin nan da ta tsinta farkon haɗuwarsu da Ruma Sa'u. Ga Ruma Sa'u kuma nan kwance gefenta ta ɗora kanta saman cikinta. Da sallama ya shigo ta amsa iyaka lips ɗinta. Aminatu, wai kike son ɗora wa kanki abin da bai kamata ba? Hubbi, ya kake son yi da raina akan matsalar da Mahmud ke jawo mana? Ki yi haƙuri ko ma me zai ko ma ki yi haƙuri, komi mai zuwa da wucewa ne, wata rana sai labari. Hubbi, ba na son ganin Mahmud kusa da ni. In Hamid zai koma ka haɗa sai koma can, ko na samu damar kula da Ruma Sa'u hankali kwance. Me ta sanar miki yayi mata? Jiya da na fita ofis ashe dawowa ya ɗauke ta ya kai ta club. Inna lillahi. Club kuma? Ga ta nan, tambayi ta ji cikakken bayani. My baby, ina kuka je jiya? Gidan rawa ya kai ni, wai nan zai dinga kawo ni ina shaƙatawa. So yake na zama wayayya, kuma shi da wata suka yi ta shan bakin juna har yana marina, ita ma ta ƙara min. Dan kawai ina kuka mai da ni gida. Shine da ya dawo da ni ya ce in na faɗa sai ya yanka min wuya da ƙafa idan dare yayi. Kamar yadda ake wa kaza, kuma ya kai naman jikina gidan matsafa su cinye ni. Ya salam. Amma daga haka bai miki komi ba? Eh, amma ya ce wai ina da kyau har yana samun hannu a gefen wuya. Ka ji ko? Har fa kiss ya mata a wuya ma dan rashin tausayi. Please Aminatu, ki yi shiru na fahimtar da ita yadda za ta gane. Ai wallahi haɗuwar mu da Mahmud ba zai mishi kyau ba. Daddy dai bai kula ta ba, ya fuskanci Ruma Sa'u cikin ƙoƙarin kawar mata da tunanin lamarin da ya faru. Ya ce, "Baby na, wasa Uncle Mahmud ke yi miki, ba yanke miki kan da zai yi. Kin ji ko? Wai bai son ki ba da labarin inda ya kai ki ne, kuma ni zan yi masa faɗa ba zai sake fita da ke ba ko ina, kin ji?" To Daddy, amma me yasa kullum sai ya ɓata wa Momi rai? Ta yi ta masa faɗa, shi ma zai bari. To Allah ya sa ya daina yin ƙazanta na shan yawon bakin mutane. Amin baby na. Ki riƙa yi masa addu'a din duk in kika zo sallah, kina cewa Allah ya shirye sa tare da dukkan musulmi. To Daddy. Ki ƙara da Allah ya gafarta wa mama. To, tashi ta koma falo ki kallo. Da sauri ta sauka ta fice kamar za ta kifa. Aminatu, fishin fara ba naki ba ne, dan Allah ki rarrashi zuciyarki, mu bi komai a sannu. Ban san ganin ɓacin ranki akan lamuran Mahmud, wanda ya ci a ce mun riga da mun saba da shi, tunda ba sabon abu ne a wurin mu ba. Tamshi kenan Dadan Hamid, Allah ya ƙara mana haƙuri. Amin dear.
Daga nan ta tashi zaune ta kwashe labarin abin da ya faru ta sanar masa, tun daga sadda ta kama shi da abokanansa suna shaye-shaye har zuwa inda ta kira police suka ta ƙeyar sojojin ƙarya wanda Ruma Sa'u ta kira da 'yan fashi. Zufa Daddy ke sharcewa ya kasa magana saboda rudewa. Zuwa yanzu shi ma ya so masarewa da lamarin Mahmud ɗin. Aminatu, anya yaron nan baya cikin wata ƙungiya mai ban tsoro? Ba abin mamaki ba ne da yana cikin ta, kuma ina son nuna masa kuskurensa kafin Hamid ya tafi da shi. Aminatu, ina bayan ki wannan karan. Ki hukunta shi, amma ba inda Hamid zai tafi da shi. Ta ya mu mun kasa gyara shi, Hamid zai iya? Kada fa ki manta shi ke gaba da Hamid, kuma komai zai iya faruwa, musamman in ya nemi hana shi zuƙe-zuƙen kayan maye. Kin san mai shaye-shaye, duk abin da ya zo birin nasa aikatawa yake, sai ya dawo hayyacinsa, nadama mara amfani ya zo masa. Na fahimce ka Hubbi, tabbas kafi na sashi mai kyau. Zaman su ba zai yiwu ba, domin dukkanin suna da zafi, kuma Mahmud ba zai bari a zauna lafiya ba. Wallahi ido na ya rufe, burina na ga ya bar ƙasar kawai, ya yi nesa da Ruma Sa'u.
Ba zai je ko ina ba Aminatu, zamansa gaban mu ya fi alkhairi. Hobi, Ruma Sa'u za ta koma ƙarƙashin kulawar Umma zuwa sadda za ta haihu, sai na dawo da ita nan. Wannan ba mafita ba ne Aminatu. Ko kin manta unguwar su Umma cikin jama'a ne, babu surutunta za su buɗe har ya zo ta tsangwami kanta. Kin san har yanzu bata san batun cikin jikinta ba. Haka ne kuma. Ya Rabbi, ka kama wannan yarinya sassaucin rayuwa. Amin. Dan addu'a ita ce mafita kawai. Daɗin Hamid, ka san al ki yi shiru haka na Aminatu, dan Allah. Komai ya wuce, abin ya faru ya riga da ya faru. Maimaita zancen ƙarin ɓacin rai ne. Mahmud dai namu ne kuma ya zame mana dole mu yi haƙuri da shi ko zuciya bai so ba. Dan Allah ki watsi da lamarin. Insha Allah zai zamo tarihi. Ya katse ta cikin kalamai masu tausasa zuciya. Motsa kai ta cikin lasan busassen lips nata. Thank you dear. Dan jiranin na samu miki abinci, ki ci ki sha magani. Limshe idanu ta cikin gyaɗa kai. Murmushi ya saki tare da sakarwa cik ɗinta sun ba. Yana ficewa ta sako ta nufi bathroom cikin saka matakin da za ta ɗauka a kan lamarin. To masu saurare, a nan za mu dakata.